صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Akwai wasu malamai daga Kano, ɗaya daga cikinsu ya mun waya cewa gobe za su taso su zo, kuma ina jin mai yiwa su gabatar da karatu a wannan masallaci na Dutsen Tanshi a daidai wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i, in dai ba ruwa kai mai ƙarfi ba. Idan Allah sa sun zo, za mu sanar da ku ta social media. Yanzu ba nan iya faɗan ga adadinsu ba, su wadda za su zo ɗin. Akwai wasu ma daga wasu garuruwa da suke cewa za su zo su yi karatu. To idan sun zo ma sanar da ku. A yanzu haka maganar da nake yi, akwai shi Abul Buhari, ina jin ya yi karatu ma a nan ko? To akwai wata ƙasida tasa wadda yake so ya gabatar da ita na fitowa na daga kurkuku. An gane? Kun san shi sha'iri ne. Sha'iri kuma duk wata hadisa sukan yi waƙa a kanta. Eh? Saboda haka ban sani ba, ba ku gan shi ba? Eh, ina jin suna masaukinsu. Da haka an yi sallah da shi? To ban sani ba ko zai bari sai a ƙarshe ni in gabatar da nawa. Eh, to shikenan, ni ma na sha ruwan, ai ni ma na yi ashuran, ba shi kadai ba ne. Ina fatan kuma kun yi. To taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mana salihal a'mal. Haka ne? To kaya ya tsinke a gindin kaba. Raddi zan mayar. Ogaye, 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 ogaye. Aji bujurmai, sai dariya suke ta yi. Bujurmai. Wato ba hutawa ko? Wani yake ce min ɗazu huɗubar da muka yi, waye taba ne kan ne? Eh? Ai ya ɗauke ne, baka ji ya ɗauke ba, ka taba mana daga nan. Kaɗan taba kaɗan ka suka na ciki ne. Ko wani ya taba ne? Na'am, ya dawo. Ɗazu huɗubar mu da muka yi wajen mutum miliyan 7 suka kalla, suka saurara. Ta yanzu kuma mu san miliyan nawa ne za su saurara ba. Shikenan? To, me raddin da na ce zan mayar? Wannan mai da raddi abu ne wanda ya taso kwatsam, ban yi niyan yinsa ba, amma an tilasta ni ne na yi. Da ni ban yi niyan ce komai ba bayan fitowa na daga kurkuku gidan maza. To, kun san da ne ake ce masa gidan maza, amma yanzu ba gidan maza ba ne. Sunansa Correctional Center ko Correctional Service, wajen gyara hali. To, idan gyara hali ne kenan an kai ni dan gyara hali ko? Fitinano, haka ne? Matasan Tijjaniya, matasan ɗariƙa, so kai gyara na? So kai ƙara na ko? Eh, takardar tana hannuna eh. Haka ne? To, idan sun kai ni ne, to albishirinku, akwai waɗanda ya kamata kuma ku yi ƙaransu a kai su gidan gyaran hali. Akwai masu zina, akwai 'yan wiwi, akwai ɓarayin kuɗin gwamnati.
Su ma ya kamata a kai su correctional center a gyara halinsu. An gane? Don ba mai karantarwa ne kawai ya kamata a kai shi gidan gyaran hali ba. A mu kan ma Allah ya gyara halinmu, manzo Allah ya gyara halinmu, sunna ta gyara halinmu. Wallahi in ba dan sunna da ta gyara halinmu ba, da mu ma muna nan muna molawa, da mu ma muna nan gidan mata, da mu ma muna nan ƙwallon ƙwallo, da mu ma muna nan wajen fashi ko da biro ko da makami. To amma alhamdulillahi, karantarwar da muka samu, Allah ya gyara halinmu, manzon Allah ya gyara halinmu, sunna ta gyara halinmu. Haka 'yan ɗariƙu, tunda an kai ni gidan gyaran hali ne, to ga waɗanda ya kamata ku fara kaiwa gidan gyaran hali a gyara halinsu. Ƙarya na faɗa? Ɗayi. Abin da ya sa na ce muku da ban yi niyan ce komai ba, amma dole in mai da raddi. Akwai yara suna surutu can, kuɗin kore su. Labari ya ishe ne cewa wata ƙungiya shugabanninta za su taso, za su zo Bauchi jiya ko yau akan a yi magana wai a sake ni. Da na ji haka sai na ce to a gaya wa wakili na, tunda ni ba a waje nake ba tun jiya ba kenan, ba na waje. Na gaya wakili na cewa a gaya musu ba na buƙatar su sa baki a kes ɗina, kuma in sun saka Allah ya isa. Kai tsaye kalma ɗaya. Alhamdulillah, na sanar da Dr. Ibrahim Disina, na sanar da Dr. As-Salafi, saboda an ce mun yayi rubutu. Haka ne, an ce mun yayi, na sanar da su. Wanda duk na sanar da su cewa ba na son wani ɗan ƙungiya ko malamin ƙungiya ya sa baki a kes ɗina. Me yasa ba na so? In ba ku manta ƙadiyan Fantami ba, me ya faru? Lokacin da aka yi ni DSS, ya zo ce zai beli na, na ce in belinka ne in mutu a kurkuku a hannun DSS. Sai ce a'a, ba shi ne ya zo beli na ba, shi ma ɗan aika ne, ga wanda ya saka shi. Na ce to shi kenan. Amma duk da haka, da wata matsala ta taso na ɗan zungure shi, sai almajiran suka ce ai shi ya fito da kai, mutumin da ya je ya yi belinka. Ba ku ji ba lokacin da nake tilka ashartun kamila? Ai a tilka ashartun kamila ai ya shigo ciki. To yanzu ba na son a maimaita irin wannan. Kada bayan Allah ya ikonsa na fito, wata ƙungiya ta je ta alfahari ta ce ai ina sukan ƙungiya, amma gashi da aka kama ni ai ban fito ba sai da yawun ƙungiya. Alhali ba zai yi da safe ka je kasuwa ka cire mun wando tsirara, da daddare kuma ka biyo ni gida ka ce za ka saka mun wando a ɗaki na ba. Wannan yana magana ne da masu ilimi ne. A yi mitin da ku farkon kama ni ku goyi baya, yanzu kuma ku ce kun zo, kun zo yin me? Kun zo yin me? Kuna jin ni ba ban san me nake, kuna jin ni ban da labarin abin da ke gudana a ban ƙasa ne? Ni ban sani ba. Ko da yake mun san ni abin da na ɗauka sun zo gayyata na Fintiri ne, gwamnan Adamawa shi ya gayyato su. Tunda shi ma an gayyato shi, ba dai kuma ya zo shi kaɗai ya bar malaman jiharsa ba, manya-manya na ƙasa, sai sa gayyato su. Ni ba dan ni suka zo ba, ba dan ni ba, a Fintiri ne ya gayyato su. Kuma shi Fintiri idan ya zo nan cewan dan na yaƙi shugabancin mace, wala ni ban yi dan shi ba, ban san shi ba, ban taɓa magana da shi ko a waya ba ko wasiƙa, ban taɓa ganin sa a rayuwana ba. Ni ban yi dan shi ba, na yi don musulunci ne. Don musulunci ya hana shugabancin mace, kai ko na kusa da shi ne ban taɓa waya ba. Dan haka ya zo Bauchi ce ya zo mun alfarma, an kama ni Maganar da ne akan yar takararsa Binani, ai ya taimaka masa, ba ruwana, ban yi dan shi ba, ban kuma san shi ba, ban taɓa magana da shi ba, ni na yi don musulunci ne. Da manzo Allah ya ce lam yuflaha qaumun wallau amruhum imra'a, duk mutane da suka shugabantar da mace a kansu ba za su taɓa ci gaba ba. Kuma kes ɗin ma yana da alaƙa da shugabancin mace, wanda duk mai hankali ya sani shugabancin mace kawo shi. Da ba da haka ba wannan diraman da ba a yi ta ba, don dirama ce, dirama ce. Abin da ya sa na ce don mai da martani, na sha faɗa tun kamu na farko da aka yi mini, na ce gwamnati ce ta kama ni, tana da hannu. Wasu ka ce a ba don gwamnati ba ne, saboda ka yi subul adabi ne wa manzon Allah. Ko ba suka faɗa, wasu ka dinga faɗa ba. Na ce musu a'a, a'a, ku bar wannan magana. Su ‘yan ɗariƙu sun san me suke yi, su buƙatansu ne a kawar da ni, a kawar da da'awata. Sun daɗe suna bibiya na shekara da shekaru, sai aka zo wata gaba. Na taɓa shehunansu, na zo kuma da suke gani ya kamata a ce ma shi ma an shigo da manzon Allah ciki, sai suka yi amfani da wannan dama. Amma wallahi ƙarya suke, sun san ban zagi manzon Allah ba. Duk da'awata ma tana kira abi manzon Allah ne, abi sunna, wallahi sun san haka. Har ra'asul jarima ya san wannan. Ko da yake ya ce wai almajiransa suna cewa ba sa son a ce ra'asul jarima. O ba kwa so ko? To ni kuma da kuke ce Dr. Jaki fa, Dr. Dabba fa, wato wanzami ba son jarma ko? Shi da ya ce mun ni shege ne dan zina fa, ya fito ya janye. Akwai bulala 80 ma a bayan tsoho bayan ya mutu. Don ban yafe ba, ban yafe ba da kace mun ni dan zina ne. Ina da bidiyon kuma a bakinsa almajiri suka ɗauka suna ce mun dan zina. Alhali ina da uba, har ma na ci gadon babana, ina ma da wanda muke uba ɗayan suna raye. Kuma su taɓa jin wannan magana ba sai a bakin rasul jarima. In bai ba rasul jarima ba me shi? In ba ku son wannan suna mu kira shi da shi, ya fito ya janye kalmar cewa ɗan zina ne da kuka samu har kuke ta yaɗawa. A bakinsa suka ji. Ko ba bakinsu ba ne? Oh, wato wanzami ba son jarma ko? Shi ya karantar da su. Shi ya karantar da su. Saboda haka mu kuma mu ba ma tsoronsa. Mu a wurinmu ba waliyi ba ne. Bai ma kama hanyar walittaka ba. Don mun san waliyai. Mun san waliyai. Yawa, waliyai ba sa son duniya. Waliyai suna gudun duniya. Waliyai suna gudun duniya. Ba sa son su tara ta. In an ba su maƙi suke yi. Mu mun san su. Kar a yi mana ta Abdul Jabbar, haddan neman tuwo, haddan neman abinci. Ko ba ka Abdul Jabbar ya gaya musu ba? Ya ce shi ba da a burge shi da haddan neman tuwo ba, haddan neman abinci. Gangaran, ba ruwanmu da gangaran ɗinka. In ba ka son aibanta ka, me yasa ka aibanta wani? Akwai muna wanda ya wuce da ka ce mutum ɗan zina? Duk wanda ka ce masa ɗan zina, ka raba shi da danginsa gaba ɗaya. Don in babu aure, ba wa ba ƙane, ba kawu ba baffa, ba jika, ba kuma kaka. In dai babu aure to babu wannan. To duk wanda ya raba ka da wannan shi ba laifi yayi ba. Har dan baku da kunya wai baku san wai ba sa so ana kiransa da wannan suna rasul jarima. To ku gaya mana sunansa. Eh, ku gaya mana. Muna jira. Ku gaya mana me sunansa. Wanda yayi mutum yayi wa mai karantarwa kasafi, ku kuma kuka ɗauka kuka watsa. Wanda baku da kunya yanzu ku zo ku ce wai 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 ba ku son a kira shi da wannan suna. To ku gaya mana me sunansa. Me yin fasarar rasul jarima? Shugaban masu laifi. Ko ba shi ne rasul jarima ba? Ka jefi wanda zina ba laifi ba ne? Wanda ya fara waye babban mai laifi? Ha! To, mun ji an yi taro a gidan gwamnati yau. A bidiyo a social media na gani, ina zuwa na gani wani turo mini. Ai shi ya zama dan mai da raddin. Taron akwai 'yan ɗariƙu, akwai 'yan izala, Akwai 'yan fada, akwai 'yan waye, 'yan waye, duk an je malaman Bauchi. Amma kuma akan matsala ta. Ha'a, could you imagine? Kan matsala ta kuma bana gurin? A'a. Kai, me za ku sawara wannan abu? Kai ba ta tasawwaru na hazal amr. Matsala ta har an ambaci sunana, gwamna ya ambaci sunana a wurin, naji. Naji su yana ambatan sunana. Ha, to me ya haɗa ka da ni? An ce ba ruwanka da wannan matsala. To ya kai to, ya suna na fito? Me na yi? Da an ce za a yi makabala, kuka ƙi, kuka janye. To yanzu taron gidan gwamnati kuma ba, shi ma makabala ce? A, in makabala ce, ai makabala da wanda ai makabala ba gayyace shi ba. Ai ni da first pilot to be invited. Ko ba ni ba ne? Ni ne da farko. In dai mukabala ce, don ba mukabala me aka taru yi? Laifin me ne yi? Wai laifin me ne yi ake taro a kaina? Kan me? Ni na kasa gane abu da wani ya turo mu sai na ce, taro a kaina? To na ji a taron kishi-kishin wai an ba da alkali umarni ya ba da beli na. To, dama kuka ce riƙe ni? Al'ana hasasal haqqu, al'ana hasasal haqqu, al'ana hasasal haqqu, al'ana hasasal haqqu, al'ana hasasal haqqu. In ji matan Azizu Misra, ana rawattuhu an nafsi. Ta ce a yanzu gaskiya ta yi. Wallahi ni ne. Zulaiha ta ce yanzu kan gaskiya ta bayyana, dole a faɗe ta. Ta ce ni na nemi Yusuf, ana rawattuhu an nafsi, ni na nemi Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
To kun ji renon da muka yi. Su za mu bari a baya insha Allahu. Su ba sa buƙata a kai su gidan correctional. Su ba sa buƙata. Mun koya musu tarbiyya. Ba sa shaye-shaye, ba sa sata, ba sa ta'addanci. Abinda suka sani karatun Qur'ani. ‘Ya'yanmu ne, renon da muka yi kenan. Matan Azizu Misra ta ce, al'ana hashasal haqqu, yanzu kan gaskiya ta bayyana ita da kanta. Ana rawattuhu an nafsi, ta ce, a ni na nemi Yusuf, ni na neme shi. Amma da farko me ta ce? Ma jaza'u man arada bi ahlika.
ما جزاء، قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن، إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Jayyid. Da farko ta ce, qalat ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su. Menene sakamako da ya nemi zina da matarka? Take gaya mijinta. Me sakamakonsa? Ita da kanta ya kunce sakamakon a masa azaba mai raɗaɗi. Kun ji abin da ta faɗa. Ko kuma a kai shi kurkuku, illa an yusjana, ko a kai shi kurkuku, ko a azabtar da shi, ko a kai shi kurkuku. Ƙarshe dai Yusuf ya ce mene? As-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Bayan ta ce, me hukuncin wanda ya nemi lalata da matarka?
Take gaya mijinta bayan sun yi tsere-tsere da Yusuf yana ƙoƙarin fitowa, tana biyo shi har aka ci kicibis da mijinta. Sai ta ce wa mijinta, me sakamakon wanda ya nemi lalata da matarka? Ko a yi masa azaba kai a kai shi kurkuku. Ƙarshe dai Yusuf shi da kansa ya ce, ya Allah, na fi son zaman kurkuku da abin da ake nema na aikata. Aka kai Annabi Yusuf kurkuku. To idan da can ta ce ya neme ta, to al'ana hasasal haƙu mai ta ayan.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Yayi. Ta ce yanzu kan gaskiya ta yi kanta, ni na neme shi, Yusuf mai gaskiya ne. To yanzu ni ma mai gaskiya ne. Da na ce gwamnati ne ta tsare ni, aka ce ba gwamnati ba ne. A ba gwamnati ba ne, ba hannun gwamnati a ce. Ya ce a ni ba ruwana da Idrisu, ni ba na faɗa da shi. Kai kai to yanzu an yi mitin, an ce alkali ya sake ni, an kuma sake ni. A'a, to wato dama da Idrisu yake cewa gwamnati ne ta riƙe shi saboda abu biyu. Kun san abubuwa guda biyu? In faɗe su ko karin faɗa? Na ɗaya, iya mashal na yi, ban yi shi ba, siyasa ce. Duk mai hankali ya san wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, 'yan ɗariƙu sun fake da shi suna son ya biya musu buƙata. In kuma bai biya musu buƙata ba, to ra'asul jarima bai ji daɗi ba. Bayan biyu nan ba wani abu. Bayan biyu nan ba wani abu. Wala yunabbi'uka
ولا ينبئك مثل خبير.
Wallahi ba wanda ya kai wanda ya karanta abubuwa na musulunci fahimtar al'amuran duniya. Mu ilimi biyu muke da shi, idanunmu biyu ne, muna kallon can muna kallon nan. Mu ba irin waɗancan ba ne, wahum anil akhirati gafilun.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Yau da ku sha ayoyi cif an kama masa. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, su abin da suka sani rayuwar duniya, siyasa, al'amuran duniya shi suka sani. Amma wahum anil akhirati gafilun, sun rabkana ga lahira, ba san ma labarinta ba, ba sani ba. To mu fa idan mu biyu, in ka fito ta duniyan mun sani, in ka fito ta lahiran mun sani. Ta wannan ni'ima ce. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wa ma yazakkaru illa
أولو الألباب.
Kun ji, duk wanda aka bashi ilimi na addini, wa man yu'tal hikmata, duk wanda aka bashi ilimin addini, faqad utiya khairan kaseera, an bashi alheri babba, alheri babba, alheri babba. Sai dai ba wanda suka saka sai masu hankali. Wa ma yatazakkaru illa ulul albab, wanda suke sanin haka sai masu hankali. Kenan yanzu duniya ta sani gwamnati ne ta riƙe ni da dalilai guda biyu, bayan su ba na uku. Da na yi wannan gwamnatin da ban je kurkuku ba. Da 'yan ɗariƙu ba su je suka ci a biya musu buƙata ba, da ban je kurkuku ba. To yanzu ku almajirai na kun fahimta ko ba ku fahimta ba? A ko da ya zo muku mamu gwagu magu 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 ya ce shi ba ya faɗa da Idrisu, eh to ba ka faɗa shi, mu ba ma faɗa da kai. Shi kenan.
Aje a haka. Aje a haka. Ya sato an sace, to aje a haka. Ta tsaya a nan. Yadda aka sayo haka aka sayar. To abin tambaya, shin malaman da aka tara na 'yan ɗariƙo da 'yan ƙungiyoyi me suka je? A'a, kowa da irin fahimtarsa, me suka je? Me suka je yi? Ba kuka kama ni ba. Yanzu an kira ku ne a lallaɓe ku a baku baki kenan, cewa za a sake ni kenan, kuna da hannu kenan kuma? Eh, yan ɗariƙu su ne masu ka fara kai ƙarana. So yanzu an kira su, kan su ji ko zama an sake ni ransu ya ɓaci. To yanzu ba za kira su a lallame su ko? A lallame su. A lallame su ko? Saboda sun ji kawai an ba da beli na su ce a ayan sun ce mana zani a kasuwa, to yanzu ba za a lallabe su ko? Mai hankali ba zai iya gano wannan ba? Oh, haka ne? To kenan abubuwan da aka yi a kotu kenan, to me aka yi? Kowane laifi yana da hukunci. Haka ne? In mutum ya yi fashin makami, fashi da makami, akwai hukuncinsa, sai a hukunta shi. In mutum ya yi sata, akwai hukuncinsa. In mutum ya yi fyaɗe, akwai hukuncinsa. To Idrisu ma sai a karanto laifin da ya yi a hukunta shi. Nobody is above the law. Ba da bi ƙarfin doka. Wannan akai a kawo bai taso ba. Sai a karanto laifin Idris. An ce public disturbance. To sai a kawo shaida cewa na yi disturbing ɗin mutane ko na zuga su abin nan. Sai a kawo sai a hukunta ne. To me yasa ba haka ba? Kuma wajen malamai ne yanzu ake neman izini. Dama ba doka ne ta tsare ni ba. In doka ta tsare ni, na ruwan malamai? In doka ta tsare ni, me ya shafi malamai? In kuma na yi laifi, ha? To ina yi laifi, malamai da su yafe mun? Wanda na yi wa laifi ashe kamata ya yafe mini. To wane yi wa laifin? Wane yi wa laifin? Kai, ni kan ma ina gani ya kamata a biya ni ƙwarya-ƙwaryan diya. Ni aka yi wa laifi. Na yi na kwana 40 ba ɗaya, ba gaya mu laifina ba. Kwana 40 ba ɗaya. An raba ni da matana, an raba ni da 'ya'yana, an raba ni da almajiraina, an raba ni da abokaina, an raba ni da gonata. Kasuwanci na an raba ni da shi. A kan laifin me? Kan laifin me? Ni ba a nemi afuwa na ba, amma wani kuma yana ce wai abin da ya sa don ban nemi afuwansa ba, laifin me ne maka? Saboda ban yi ka ba laifi ne? Laifi ne? Lokacin da ban yi MA ba, wato na masa laifi kenan ko? In laifi ne, wancan laifin yana da daɗi, yanzu ne bai da daɗi ko? To laifi me ne? Billahi allazi la ilaha illa huwa. In zan shekar 100 a duniya, ba wani katon da ya isa dan yana da wani mukami in ba shi haƙuri. Babu shi. In kana son ran dan baka haƙuri, to kai kuskure, baka banci wa Idrisu ba. Billahi allazi baka bance ni ba. In dai ni kana so in baka haƙuri. Haƙuri? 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 Kai ya kamata ka bani haƙuri. Ka ci gajiyata. Ka ci gajiyata. Kuma gajiyata kake ci har yanzu. Amma ka saka min da gidan kurkuku, kuma ne baka haƙuri? Masu baka shawara gaskiya ba su baka shawara ta gaskiya ba. Wallahi ba su baka gaskiya ta gaskiya. Ka ci gajiyata, kuma gajiyar tawa kake ci. Baka ban haƙuri ba, ni in baka haƙuri? Ni billahi allazi gara a sani a kabari. Gara a sani a kabari. Wannan shine gaskiyar magana. In baka haƙuri?
Ni da ka raba ni da 'ya'yana, ka raba ni da matana, ka raba ni da almajiraina. Yanzu ku karantar wanda nake muku, aka yi muku asaran karantarwa na kwana 40. Ba ku yi Allah isa ba? Akan ba laifin da na yi? Ban yi wa gwamnati laifi ba, ban yi wa 'yan ɗariƙu laifi ba. Cewa na yi ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Abdulkadiri, ba a neman taimakon Shehu Ɗan Fodiyo, kai na manzon Allah ma ba a nema. To, me laifin? Ba malaman Najeriya ba, duk duniya, billahi la ilaha ba wanda ya sai malamin da ya sai fito ce abin da na faɗa ƙarya ne, kuma ba wanda ya sai muƙabala da ni akan wannan magana, babu shi. In dai a ilmance ne, babu shi.
Shi yasa ma suka janye.
Sai yasa ma suka janye, suka kiyaye muƙabala. Su fito mana. Ai har gobe ina shirye su zo ai muƙabalan mana. Su fito mana. Ana rara gefe, ai mu je mu gani, yana maganin makareci. Malam, da na kai yunkuri da kawo wata aya.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Fara da qutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
To fa Allah ce qutila ashabul ukhdud, an tsine ma Allah, an ci wa ashabul ukhdud, an tsine ma waɗanda suka tona rami suke babbaka muminai, an tsine musu albarka, Allah an ce su. Me yasa aka tsine musu? Me yasa? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba a azabtar da waɗannan muminai ba, ba a cutar da su ba, sai sun dan sun ce sun yi imani ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ake neman taimako, shi ne fa laifinsu. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Na'am. Ci gaba, ci gaba. Na'am, Na'am. Wa qala rajulun yaktumu imanahu wa qala rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Allah ya bada hikaya yace akwai wani mutumi yana daga cikin cabinet council na Fir'auna, amma yana ɓoye imaninsa saboda jin tsoron Fir'auna. Mu ma muna da irinsu. Yana ɓoye imaninsa, baya cewa yana tare da Annabi Musa saboda ya san za a cutar da shi. Ya ce an yi mitin za a kashe Annabi Musa, an tara dukkan malamai na gari da masu sirri, za a hallaka Annabi Musa. Wannan mutumin yana cikinsu, yana cikin cabinet majalisar Fir'auna. Da ya ji sai ce musu, a taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Kawai dan mutum ya ce bai neman taimakon kowa sai Allah, shi ne za ku kashe shi? Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Alhali ya zo muku da hujja, mun karanta ayoyi, mun karanta hadisai, Duk mun karanta da yawa. Kawai shi kenan laifinsa don ya ce kar a nemi taimakon kowa sai Allah. A taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, don ya ce Allah shine ubangijinsa, shine abun bautansa, shine wanda yake neman taimako, kawai sai ku yi mitin za ku kashe shi, za ku hallaka shi. Wa qad ja'akum bil bayyinati, ala ya zo muku da dalilai da hujja min rabbikum, daga ubangijinku. Wa in yaku kaziban fa alai kazibu, ya ce in ƙarya yake ku bashi da ƙaryansa mana. Wa in yaku sadiqan, in kuma abin da yake ga muku gaskiya ne, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, abin da ya ga muku sai ya same ku. In abin da muke faɗa gaskiya ne, wallahi sai ya same ku, wallahi sai ya same ku. In kuma ƙarya muke yi wa muke yi wa ƙarya? Allah. Allah ba zai bar mu ba. To me naka in ba jahilci da hauka ba? Layinka ne? Me ya shafe ka? Ina ruwan mai shayi da tiyata? Layinka ne? Me ya shigar da kai? Kirinki? Me ya shigar da kai? Ka bar mu mu yi da su, su sun sani ai. Wannan yaƙi na aƙidan tun manzon Allah radda aka aiko shi har yanzu bai ƙare ba, ba zai taɓa ƙarewa ba ila yawmil qiyama. Bambancin aƙida da 'yan bid'a da ahlus sunna ba zai taɓa ƙarewa ba. Kai kuma ba kai saka ƙarar da shi ba. In ka goyi bayan 'yan bid'a, akwai da gabaninka sun yi kuma ba su ci nasara ba, ba su ci nasara ba. Kowa ya samu abin da ya faru a gwamnatin Ma'amun. Gwamnatin Ma'amun ya goyi bayan 'yan bidiya, aka cutar da Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Karshe ya Imam Ahmad ya kare da gwamnatinsa, ya kare wulakanci, wulakanci, Allah ya kunyatar da shi. Amma ga sunan Imam Ahmad har yanzu muna ji ana ce masa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda hakan nan al'ana hasasal haqqu, yanzu gaskiya ta yi kanta, gwamnati ne ta tsare ni. Mun kuma faɗi dalilin da yasa ta tsare ni. Haka ne ko ba ka ba ne? To yanzu an ba da beli na, amma ba faɗi ranar koma kotu ba. To ni ban gane ba. Na so in yi wannan tambayar, so wani yana cewa malam mu tafi dai, mu tafi dai, mu tafi dai. To an taɓa ba da beli ba ranar dawowa? Kes ɗin ya ƙare ne? Kes ɗin ya mutu ne? Shari'an ta lalace? An yi hukunci ne? To ni yanzu dai gashi na taho. Kamar yadda da farko da kai ni abin wajen magistrate, sai aka ce an ɗage shari'an daga wurinsa an maiwar CR cin rijistara, shi ya zaɓin da dai kai. Sai na dawo gida ina pending jemage, ban san ina aka sa gaba ba, ba rana ba komai. Oh, yanzu daga baya da sa rana? A'a. Har yanzu ba karanta karan ba fa. Har yanzu muƙabalan fa ba a yi ta ba fa. Muƙabalan fa har yanzu ba a yi ta ba fa. To ni dai da farko ina yi wa lauyoyi na godiya wanda suka fara tsaya mu akan kes, amma daga baya na sauke su. Yau ni na wakilci kaina. Saboda ni ina ganin tintinin na yi kuskure. Allah ka gafarta mini, Allah ka gafarta mini. Wallahi na fahimci haka, kuma na nemi Allah ya gafarta mini. Ya za a ce layi na shari'a na karanta a digiri na na ɗaya, na biyu, har na uku PhD shari'a, kuma wai kotun shari'a a ce ni ne dan tsaya gungurungun, wani yana magana a madadina. Don Allah na yi wa kaina adalci. Shari'a fa aka ce, kuma ita na karanta, kuma dokan ƙasar nan ta yadda ka tsaya ma kanka, an yadda. Kotun da dole sai ka je da lauya shine high court, hatta magistrate kana iya tsayawa kanka, balle kotun mu na shari'a. Sai sa na yanke shawaran kafin a karanta Kes ɗin inda a karanta fa to da ni za a yi, sai mai ta ruwan hadisai, mai ta ruwan ayoyi, sai a nemo masu fassara kuma, sai a nemo masu fassara. Kuma ni har yanzu ko da ke abin da aka yada din ba faɗi abin da malaman suka faɗa ba, maganar gwamna ne kawai muka gani a social media, amma malaman ai najin kila ba za su kasa cewa wani abu ba, amma ni dai a social media din to kuma yasa wasu watsawan kuka yada na gwamna ba ku yada sauran dan mu ji ba, mu ji me suka faɗa. Yan ƙungiya da kungiyanci me suka faɗa? Yan ɗariƙa da ɗariƙanci me suka faɗa? Kaga shi ma kila za mu samu ɗan abu mai da martani ko? Dan yin yanzu ma ɗin ai ɗan abin da muka ji ne muka samu ma dan bayan daman mai da raddi. Sai abin ya ɗaure maka kai, sai abin ya ɗaure maka kai. Me suka faɗa malaman? Me ya shafe su? Ba muƙabala bace ba. Muƙabala? Muƙabala an sa ta sun kiyaye, sun janye. Ta yanzu me aka je? Ayyuhal ulama, ku ba mu me kuka je?
Sulhu ne da wa ake faɗa?
In sulhu ne da wa ake faɗa? Ni ban yi faɗa da kowa ba, da ni ne ake faɗa, ni ban yi faɗa da kowa ba. Ba wanda na kira shi na ce masa ubanka, babu. Ba wanda na kira shi na ce masa uwaka, babu. Ko kun taba ji? Ko faɗan aƙida ne? To faɗan aƙida ne bai karewa. Wanda ba a haife su ba ma za su tarar da shi. To me? Ni ban gane ba. Kuma an sulhu ne wanda ake a ɗauka ma faɗa ne, wanda ake faɗa shi bai zo wajen sulhu ba. To ai daga cikin rukunan sulhu wadda suke husuma duk su haɗu da ɓangaren na ɗaya da ɓangare na biyu, sai na ukunsu ɗan shiga tsakani, ko ba shi ba ne? Ga waɗanda suka saɓani, ga wannan gefe, ga wannan gefe, ga kuma mai sulhu, ko ba haka ba ne? To yanzu idan an samu ɓangare ɗaya wanda ake faɗa da shi ba a samu ɗayan ɓangaren ba, rukunin sulhu ya cika? To kenan ba sulhu aka je ba. Me aka je yi? A ba su haƙuri, a ba su haƙuri, kan su ji cewa an sake Idrisu hankalinsu ya tashi, kuma dama su suka saka aka kama, tare cewa shi ma da ɗan nasa, mun kuma faɗi nasa, kuma shi ma abin ya masa yawa. Ciki na yi, waje na yi, Bauchi na yi, Kaduna na yi, Alego na yi, Chadi na yi, Nijar na yi, masu addu'a na yi, masu tsinuwa na yi, masu la'ana na yi. Wani ya dan yi ne kan. Innal ladina tad'una min duna, muje karatu.
Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin.
Mun shiga kogin tauhidi. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, waɗanda in kun shiga halin kakanaka kuke kiransu, Inyasi, Tijjani, Abdulkadiri, Shehu Dan Fodiyo, Lata, Uzza, Manata, Hubalu, wa gairuhum wa gairuhum wa gairuhum, ibadum amsalukum, halittan Allah ne kaman ku. Fad'uhum, Allah ce ku roƙe su, falyastajibu lakum, su amsa muku sun isa, su amsa sun isa. A yanzu gashi ba ruwa ko? Sai a yi ruwa a Dutsen Tanshi, mu da Lawan wayam, a yi a Muda Lawan a Dutsen Tanshi wayam, a yi a Bauchi Alƙaleri wayam, a yi Alƙaleri Bauchi wayam. To ku kira Tijjani ya muku ruwa, ku kira Inyasi ya baku ruwa, ku kira Dan Fodiyo da kuke zuwa kabarinsa kuke roƙonsa, ku kira shi ya baku ruwa.
Ku kira Abdulkadir da kuke tafiya Iraki Bagada da kuna roƙonsa a kabarinsa, ku kira shi aboki ku ce Abdulkadir ba mu ruwa. Fal yastajibu lakum, su amsa muku in kuntum sadiqin, gaskiya kuke yi, kun yadda suna akwai mai amsa addu'a bayan Allah, in dai gaskiya kuke ku kira su. Amma mun ce ƙarya ne.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wallahi ba sa ji. Wallahi ba sa ji. Ko sun ji ba za su yi amsa ba. Allah ma albarka. Bari mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Yulijin laila fin nahari, Allah kan shigar da dare cikin rana. Ba rana ta zo ba, to dare ya shigo kuma dole ta tafi. Akwai mai yin wannan? In akwai mai yi mu ganshi. In akwai mai yi mu ganshi.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Karka yi gaba, karka yi gaba, sai na fassara nan kafin koma can, sai na fassara. Allah ya ce ku bani amsa, an ra'aytum, ku ban amsa. In ja'ala ne, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmada ila, Allah ya ce ku ban labari, idan Allah ya sanya dare ya zama tutur, babu rana, ba haske, akwai wani mai zuwa da haske? A mu ganshi, mu ganshi wanda zai zo muku da haske ku tafi ku yi harkanku, mu ganshi. Babu, sai Allah. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bari mu koma can ayar da malam ya jawo. Yulijil layla fin nahari wa yulijin nahara fil layli. Allah ya shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare, kuma dole su yi haka. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, ya hore muku rana da wata suke tafiya tutur ba ta saba ba. Yanzu ba rana ta tafi ba, to shikenan dare ya zo, to gobe ma haka rana ta fito, in rana ta fito ta tafi, wata ya fito. Wa yake wannan? Kun yadda shi yake yi? Ehe.
Kullun yajri li ajalin musamma.
Kullum yajri li ajalin musamma, dukkan su da rana da wata kowa yana aiki ne zuwa lokacin da aka ɗiba masa. In lokacin ya dole ya tsaya, shine tashin kiyama.
Zalikumullahu rabbukum lahul mulk.
Allah shine yake wannan, shine kuma yake da mulki. Lahul mulk, duk wani mulki ƙarya ne, na gaskiya shine na Allah. Duk wani mulki kujeran aski ne, yau ka hau ka sauka wani ya hauta. Sai ya ce to wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira wadda ba Allah ba, la yamlikuna min qitmir. Ka san qitmir? Yar wannan fata ta bayan dibino mai da Allah ya ce ba wanda ya mallaka, duk mulkin sa ne. To wanda ba wanda ya mallaki wannan da yar fata din, to me yake da shi da ka roke shi? Me da ka roke shi? Shi kansa gajiyayye ne, shi kansa matalauci ne, shi kansa tsirara ya zo duniya, kuma tsirara ya koma, bai mallaki komai ba. To ka roƙe shi akan me? Ka roƙe shi akan me? Me yake da shi? Ya zo tsirara ya koma tsirara, ya zo koboles ya koma koboles, kuma zai tashi tsirara, loba kuma ba kaciya. Haka manzo Allah ya faɗa, haka ya faɗa. Kowa zai tashi tsirara, loba, ba kaciya. Har Aisha ta ce ya Rasulullah, wannan babban abun kunya ya tsakanin sulki da sulki kuma. Manzo Allah ce mata ba Aisha, alamar ya wuce wannan. Ina ka samu daman kallon kasan wani ma ka san tsirara yake? Ka gwalo ido haka nan ba dagawa, kana jiran wuta ko wuta da kai ko ina. Ayin kaga kana kalle kalle. Wai dan sanda. Kai, Allah ya gafarta ma 'yan sanda. Allah ya gafarta ma 'yan sanda. Wai ɗan sanda ya ji kame.
Ya kai ma alƙali. To da aka jiki sai kafin a kai shi sai aka rasa mai da a manna masa. Sai aka manna masa leke-leke da niyan aikata laifi. Ɗan sanda. Na samu ɗan sanda kuna ji ko a kurkuku yake. Na tambaye shi nace da Allah ne shi a cikin training da ake muku 'yan sanda akwai wani babi da ake koya muku sharri ne? Mu dan maki zai ce wallahi malam babu. Nace to haka yake faruwa? Yace wallahi yau da gobe ne kawai. An kawo maka laifi irin kaza, ka gani iri kaza iri kaza, to kai ma an ka tashi lafta ma wani yake ce ka ɗauko irin wanda aka kawo maka. Bayan kama shi da leke-leke da niyan aikata laifi. To ku tsaya ku ji wani almaran mana. Wai da aka kai shi wajen alkali, alkali sai aka karanta masa laifinsa shi. Ce kaji ana tuhumanka da leke-leke da niyan aikata laifi. Ka yadda da wannan laifi? Ya ce bai yadda ba. Sai dan sandan ya ce a tambaye shi, da muka kama shi mun kama shi idansa a rufe ne? Idan ya ce eh, to za a canja FR, za a canja shi da rufe idanu da ƙoƙarin kawo accident a hanya. Wannan kisa ya daga badan karasa muku ita, muje tauhidi tana da tsayi. Don ƙarshe dan sandan ya ce binciken su bai cika ba, a mayar musu da shi, kuma sun ƙara bincike sai wani lokaci dan ƙara samu. Na'am, Allah ya ce shi ne ke mallaki komai. Duk waɗanda suke wadda ba Allah ba, ba su mallaki koda wannan ‘yar fata ɗin ba. To,
In tad'uhum la yasma'u.
In tad'uhum la yasma'u du'a. Allah ya ce waɗanda kuke kira ko kun kira su ba sa ji. Yanzu ka kira Shehu Tijjani, wallahi tallahi bai ji ba. In ka kira Inyas bai ji ba. In ka kira Dan Fodiyo bai ji ba. In ka kira Shehu, wallahi ba su ji ba. Amwatun gairu ahaya, matattu ne sun mutu.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce wallahi matattu ne sun mutu, ba su ma san lokacin za a tada su ba, ba su ma lokacin za a tashin kiyama ba, wallahi ba su sani ba. Matattu ne sun mutu, ko kun kira su su ji ba. Kai walau sami'u
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Allah ce a kaddara da a ce su ji, ba za su iya amsawa ba, balle ma ba su ji ba, balle ma ba su ji ba, ko sun ji ba za su iya amsawa ba. To wadda baya ji ya mutu, shi za ka nemi taimakonsa? Ko yana raye in ya ji ma ba da iya amsawa ba, shi ne aka nemi taimakonsa? To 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 in yansurukum Allahu fala galiba lakum.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kaji in yansurkumullahu, Allah ce idan ya taimake ku, fala galiba lakum, ba wanda ya sa kuma ya rinjaye ku, ya fi ƙarfin ku. Kenan taimako a wurin wa yake? Wa yake ba da taimako? Sai Allah ya ce wa in yakhzulkum, in kuma Allah ya tabar da ku ya ki ba ku taimako, man zallazi yansurukum min ba'di, waye zai taimake ku bayan Allah? Akwai? To wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To mu'mine daga Allah suke dogara. Sun san in taimako ta zo ya zo daga wurinsa ne, in rashin taimako in ya zo daga wurinsa ne. Sun dogara ga Allah. To mu ma mun dogara ga Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah. Sai yasa nace fitowa na ɗin nan ma da na yi aikin Allah ne. Duk wanda yayi wani abu Allah ne ya sa shi dole yayi in fita. Ko bai so ba, saboda Allah ya kaddara yau ne zan fita.
In ya kaddara in koma kuma dan koma, dama na ce a bar min ɗaki na. Ina nan za mu koma. Yawa, za mu koma. Yawa. Ah, to malam, dama iyaka ai abu na ƙarshe da ake yi mutum kurkuku kisa. Haka ne? Haka ne? Ko kora a gari. Haka ne? Yawa. Duk waɗannan abubuwa wanda ya sa Allah a gabansa baya ganin su. Wala inda ka sa Allah gaba ba su baka tsoro. Idan kisa ne mutum ya kashe ka, shi ma zai zo, shi ma zai mutu. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi. In bindiga bata kashe ka ba, in takobi bai kashe ka ba, akwai abin da zai kashe ka, dole sai ka zo dai. Idan kuma kurkuku ne ka kai wani, gobe za ka je. La'alla ma abin da ka kai shi shi akan kalmar tauhidi ne, to kai kuma ta yi ka je akan sata da biro. Ko gane ba ne? Ta yiwu. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Wallahi idan aka kai ka kurkuku, ka ɗauka akwai kwanakin da Allah ya ɗiba sai sun cika kafin ka fita. Idan suka cika, ko da ƙi ko da so, wallahi sai ka fita. A zamanin Abacha an tsare ni, yau shekara kusan nawa kenan. Lokacin da aka tsare ni, akwai wani mejo Inyamuri, muna tare da shi. Ɗakinsa daban, nawa daban, ko an ba shi ɗaki. Saboda ka san gidan kurkuku idan kana da mutunci a cikin al'umma akan baka ɗaki daban. An ba shi ɗaki, an ban ɗaki. Amma mun akan fita mu sha iska. Da yamma sai ya zo mana ɗan rediyonsa, muna jin labarai. Har ma lokacin da zan fita na ce masa, "Me kake so?" Ya ce sakwara. Sai ne sakwara bayar a kai masa. Kirista ne, ba musulmi ba ne, mejo ne Inyamuri. Kun san abin da ake zargin sa da shi a lokacin? Ku da aka yi zargi cewa an so a yi Abacha, wanda aka zargi su Obasanjo, su Yar'Adua, har Yar'Adua ya rasu a kurkuku. Kun san wannan? To yana cikin wanda aka zarga shi wannan Inyamurin. Muka zauna da shi, muna taɗi, muna taɗi, ya ana mana rediyo muna jin labarai. To Allah da iko, sai ranar da zan fita, da Allah ya ɗiba zan fita, sai ya zo ni. Zan ce masa, "Mejo fa, I will go." Ya ce, "What?" Na ce, "I have been granted bail, an ba da beli na." Ya ce, "Congratulations." Ce, "Thank you." Na ce, "What of you?" Shi ke nan ke tafi. Ce, "To kai fa?" Zai ce, "Da saura." Amma ka san a ƙarshe abin da ya faɗa? Ya ce, "Ni ma radda Allah ya rubuta zan fita, zan fita." Kaga fa Kirista ne. Allah ke faɗa, ce ni ma radda Allah ya rubuta, bai ce radda Annabi Isa ya rubuta zan fita, zan fita, wala Allah ya ce. Ya ce, "Oh, aye, kowa san Allah. Dama duk ƙarya ce." Kun sa abun mamaki? Abacha yana mutuwa da sati guda sai ga Mejo ya fita. Duk wanda suke da hannu wannan kuɗin aka fitar da su. Sai bugo mun waya. Lokacin lallayin ne ma ba ansa ɗin nan. Aka kira ni ga gidan can, ba zan faɗa ba, na je na amsa, aka ce Mejo ne. Ya ce ya fa fito. Ce ya aka yi? Ce to dama wanda ya tsare mu shi ma ya mutu. Takurin kusbori ya karbo ka. Saraka in Allah ya kaddara za ka fita, wallahi wanda ya tsare kan sai ya mutu kuma ka fita. Ko akwai abin da ya gagare Allah? Sai yasa in ka je kurkuku ga baka fita ba, Allah ne bai yi ba. Nabi Yusuf ya so ya fita daga kurkuku, amma da Allah bai yi ba, wala bai fita ba. Lokacin da suka zauna da yara guda biyu ɗin nan, kowa ya mafarki ya fassara musu. Shi wadda allazi zanna annahu najin minhum balad.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Kaji ko? Nabi Yusuf wa qala lil ladhi zanna annahu najin, sai Annabi Yusuf ya ce ma wanda yake da yaƙinin cewa shi zai tsira, shi ba da a kashe shi ba. Ka san shi dama biyu ne aka kai su, ana zargin wannan shi ya biya sarki shugaban ƙasa dafi, wannan kuma bai shafe shi ba. To wanda Annabi Yusuf ya fassara cewa shi zai tsira, da ya zo fita sai ce wa zikurni inda rabbika, in ka je ka tuna wa shugaban ƙasa cewa akwai wani bawan Allah da aka ɗaure shi sunansa Yusuf da zalunci, ka tunasar da shi ko za a fitar da ni. Wa an sawo shaitan. Da Allah bai nufi Annabi Yusuf zai fita ba, da Annabi Yusuf zai fita ba, sai Allah ya sa shaitan, Allah ne ya sa shaitan sai ya mantar da wannan mutumi ambaton Annabi Yusuf ma. Ka duba mutumin da ya fassara maka mafarki cewa ga abin da zaka kai da ka tsira, kuma ka zo ka tsira, kawai ka sako ya baka kawai ka gaya wa shugaban kasa cewa ba ga wani ba an daure shi bisa zalunci, amma ina ya manta, ya ci gaba da harkarsa, ya manta. Dama wani ya game ce idan kana kurkuku, in har ka fito, ranar da ka fito, in ka fito kwana ɗaya kwana biyu, duk ka manta da abin da ke cikin kurkuku. Kawai harkokin da suke gaban ka suna ka tuna da su wanda ka bari, duk wanda yana kurkuku ya sani. Shi kenan wannan mutum ka sai manta da Yusuf. Mutumin da ya fassara maka mafarki, kun zauna da shi wata da watanni, tare kuke cin abinci, kuke komai da shi. Da ka zo fita kawai cewa yi tun da aka koma dama shi yake shayar da shugaban kasa juice. Ya ce to in ka je kana shayar da shi ka ce masa ga wani bawan Allah sunansa Yusuf, an zalunce shi, ba abin da ya yi, gashi a kurkuku, ko da tuna da shi. Ina Allah bai nufa ba lokacin fitan Yusuf bai yi ba. Falabisa fi sijini bid'a sinin. Ka san bid'a akalla daga 3 ne zuwa sama, shekara 3 zuwa sama. Ni kwana nawa ne? 40 ba ɗaya ne ba, kuka damu. In ka ji an ce bid'a larabci daga 3 ne zuwa 9. To bayan wancan zaman da ya yi sai da Yusuf ya ƙara, waɗansu aka ce shekara 7 ya ƙara. Wajen da ya 3 ya ƙara 7, kaga shekara 10 kenan. Amma da Allah ya nufa lokacin fitan Yusuf ya yi, ko an ki ko an so, sai ya fita. Sai shugaban ƙasa ya mafarki, aka tara dukkan malaman gari, bokaye, 'yan tsubbu.
وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات.
Ci gaba.
يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة وادكر بعد أمة
فقال أرسلوني، قال أرسلوني.
وادكر بعد أمة
فقال أرسلوني، فقال أنبئكم بتاويلي فأرسلون. ياي ياي قال أنا أنبئكم بتاويلي فأرسلوني. Haka ya faɗa. Sai ga shugaban ƙasa ya mafarki, ga shanu guda 7 busassu suna cin shanu guda 7 ƙosassu, ga zagganiya guda 7 busassu, ga ɗanyu. A taƙaice dai fassarar shine za a yi fari kuma za a yi ruwa da a samu abinci. Malaman gari bokaye, shugaban ƙasa ce ku fassara mafarki na, kuma lokacin ba abin da yake tashi sai fassarar mafarki. Sai suka ce kai wannan yayayen mafarki ne kawai, ba da wani ma'ana, kai mu ba mu ma sani ba. Maimakon sai ba sani suka fara bata ba, a yayayen mafarki ne. Wannan mutumin da ya tsira, wanda ya zama da Yusuf gidan kurkuku, kawai sai miƙe ya ce ni dan ba ku labari, ni dan ba ku, ni dan faɗi bana fasara, ku aike ni zuwa wajen Yusuf. Kaji sai lokacin ya tuna da Yusuf. Kaga Allah ne komai da sanadi. Ya ce kawai shugaban ƙasa aike ni zan je, kawai sai ya tafi. Wato wani abin sai Yusuf, sai annabawa.
Da ya je sai ce masa me?
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Oh, yanzu ko? Da ya je kawai ce ya Yusuf ayyuhas Siddiq, ya ce ya Yusuf mai gaskiya, yanzu ko da duk ka manta. Yusuf mai gaskiya Siddiq ya kira shi, ya ce ka ba mu fassarar mafarki, ga sarki, ga shugaban kasa ya yi mafarki. Yanzu inda ni ne gaskiya ne ba dan ba shi fassarar nan ba, sai in ce kai yanzu dan ka ƙi ambato na, ka ƙi gaya ma sarki, sai yanzu kawai ka zo ka ce baka fassarar mafarki, ka yi hauka ne. Amma Yusuf mai haƙuri kawai sai fassara masa. Yana fassarawa ya je gaya wa shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ce, wannan waye wannan? Ce ai wani bawa ne da aka zo da shi aka sayar da shi a garin nan tun yana yaro, a gidan Azizu ya tashi, kawai matan gari suka ji suna sha'awar suka dinga fitinansa, kawai aka da baki aka kai shi kurkuku. Sai ce aje a ce a fito da shi.
وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Shikenan sarki ya ce aje a taho da shi. Shikenan aka tafi wajen Yusuf gidan kurkuku, aka ce sarki shugaban ƙasa fa ya ce yana so ya ganka. Sai ya ce a ku duba duk zaman da ya ce a ba dan je ba. A je a gaya wa shugaban ƙasa ba dan zo ba sai ya tara matan gari an tambaye su da su da mazajensu laifin mene aka kawo ni kurkuku. Amma kar ku manta ba da ya ce can asijinu ahabbu ilayya. Amma don ya wanke kansa yanzu, saboda ya wanke kansa a san bai yi laifi ba, kawai gwamnati, kawai shugabannin gari ne, mala'un gari ne suka kai shi ba laifinsa ba, don a wanke shi ya ce ba dan fito sai an gaya mun laifina. Shikenan sarki da ke yana so ya fito sai ce a tara matan gari. Aka tara su gabaki ɗaya, dama ba su mutu ba. Wance matan minista wane, wance matan minista wane, wance matan minista, duk aka tara su. Sarki ce kai me ya haɗa ku da Yusuf ne? Suka ce wallahi kun san komai gare shi ba, wallahi wallahi bai mana laifin komai ba wallahi. Za ka ce to ita Zulaiha ke kuma me da kice? Ta al'ana hasasara wallahi ni ma bai neme ni ba, ni na neme shi. Aka je aka ba wa Yusuf labari cewa fa an wanke ka baka da laifi, to sai ya fito.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
Yawa.
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga bayan kurkuku sai ɗaukaka. Sai sa yawanci wanda suke ɗaukaka a duniya sai sun shiga kurkuku yawanci. Ban ce fa duka ba ba. Magana ta ta kaidi. Shikenan sarki ya ce to aje a fito mun da shi in keɓance shi ya zama advisor nawa, in aje shi don kaina. Lokacin da Annabi Yusuf ya zo ya tambaye, yake tambayan Yusuf, shi ba bai san da shi ba ba. Daga ina kake, ga ina yake, ya dinga masa bayani, ai ni dan Annabi Yakubu ne. Annabi Yakubu kuma kun san Annabi Isiyaka ne. Annabi Isiyaka dan Annabi Ibrahim ne. Annabi ne dan annabi dan annabi dan annabi. Daga jin ya ga innakal yawma ladaina makinun amin. Yau kai mai amincacce ne, mai daraja, mai kima. Har ma ya ce zabi abin da kake so na gwamnati mu baka. Sai ya ce qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun amin. Yace to ni a bani minista na amfanin gona, ni amincacce ne, ba zan yi sata ba, kuma na san abun, na san abun da wahayi, na sani yadda ake. Shikenan Yusuf kawai ya zama ministan gona. Daga baya ma da shugaban ƙasan ya mutu, shi Yusuf ya zama shugaban ƙasa. An gane wannan? To duk wannan kissa na baku ne kusan cewa idan Allah ya niyan mutum ya fita daga kurkuku sai ya fita. In lokacin bai yi ba kuma ba za ka fita ba. In duk duniya na mutanen ka ne. Kai kun san yana kurkuku? Ko da sun sha kira na, za mu je wajen wane, za mu je wajen wane, za mu je wajen, kar ku je. Kai ga Shehu Barauna, na san yana nan yana ji.
Akwai wani babba da ya je a wurinsu Abuja, na ce karkaje. Billahi alladhi la ilaha illa shine shaida. Tun da aka kai ni daga sati guda da na yi da wannan da na kwana 41, ba mutumin da ya isa ko a ciki ko a waje da na nemi taimakonsa don ya sa baki. Wallahi in akwai shi yi magana, babu shi. Ni na san iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Tare da cewan in ka shiga wani abu wadda physically mutum zai iya yi, wannan ba laifi bane in physically zai iya yi, ko gane bane. Tama na ce kar mujrimai samu ƙofa ce ai kaga ya zo yana neman taimako, ya shiga ni da kuma ya ce ba a neman taimako ne. Ka san dibgaggu ne, ba sa bambance tsakanin to ka san dibgaggu ne, ba su fahimci ma karatun ba, ba su fahimci ina ne ake neman taimako, ina ne ba a nema ba, sai ba su fahimta ba. Ba sa bambance neman taimakon wajen macece da rayayye, ba sa bambance neman taimakon mutumin da kake iya ganinsa da wanda ba ka iya gani ba, ba sa bambance taimakon da wanda zai zo da gangan jikinsa da wanda kuma yana Senegal ne ko yana Morocco, ba sa bambancewa. Don Allah yanzu ga wannan, sai na ce miƙo min wannan, miƙo min shi, miƙo min wannan, ɗauki ka miƙo min, ɗauki. Kun gani ya miƙo min ko bai kuma ya taimaka miƙo min? To shikenan, yana nan, yana nan. Sai ce in ya suka mun shi nan, in ya suka mun shi nan, Tijjani kawo mun shi nan, Tijjani kawo shi, Abdulkadir kawo shi, Dan Fodiyo kawo, Imbabi kawo, Halluti kawo, Nakashan Diba kawo, wane ne kawo, Rasul Jarima kawo, wane ne kawo. Ugaye waɗannan uga wato in suka ji misalin ya shiga kawai sai su kyalkyale da dariya, mugaye waɗannan. So idan Allah ya kaddara maka abu, wala duk duniya nan ba wanda ya san menene ya kau. Malam, mu koma tauhidi. Qul a ghayra Allahi
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم.
وهو الحمد لله.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Yayi Allah ya ce kul ka ce musu a gairar lahi attakhidhu waliya, yanzu kuna son riki wani wali wadda ba Allah ba a matsayin mataimaki na? Haka ka ce manzo Allah fa ya faɗa, kul ka ce a gairar lahi, wani Allah kuke so attakhidhu waliya, riƙe shi ne wali. Fatiris samawati, Allah hali Allah shine wanda ya kirkiri halittan sammai wal ardi da kasai. Wa huwa yut'imu wa la yut'amu, Allah shike ciyarwa ba a ciyar da shi. In bar shi in je rungumi wanda sai an ciyar da shi. Kai ya ce wa umirtu an akuna awwalal muslimin, an umurce ni in zamani ne ana kuna awwala man aslama, in zamani ne farkon, inni umirtu an akuna awwala man aslama, ni an umurce ni zamani ne farkon wanda ya musulunta a cikin wannan al'umma, ya miƙa wuya cewa ba mai taimakawa sai Allah, ba wani wali majibinci sai Allah. Wala takunanna minal mushrikin, kuma aka ce manzo Allah karke daga raba cikin mushrikai masu neman taimakon wani wanda ba Allah ba. To mu ba mushrikai bane, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman Imbabi, ba ma neman Halluti, ba ma neman kowa, mu ba mushrikai bane.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Aka ce manzo Allah kul, wala duk wani maganar tauhidi sai an ce manzo Allah ka faɗa. Kul a gairar lahi, afa gairar lahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, ayyuhal jahilun. Manzo Allah ce yanzu wani Allah kuke umurta na, kuke so in bauta masa ya ku jahilai? Wani Allah kuke so in roƙa ya ku jahilai? Wani Allah kuke so in bautawa ba Allah ba ya ku jahilai?
Ashe duk wanda yake roƙon wani wanda ba Allah ba sunansa jahili. Ya jahilci addini, ya jahilci shari'a, ya jahilci aikan da aka aiko manzon Allah da shi. Sai yasa malaman tauhidi suke cewa duk wanda bai san Allah ba to a duniya babu jahili irinsa. Wanda ya kasa gane ubangijinsa, wanda ya kasa gane mahaliccinsa, to in kana neman jahili to in ka same shi magana ta riga ta ƙare. An gane wannan? Yawwa. Wa in yamsasaka Allahu bidurrin
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير وإن يمسسك وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
wa in yamsasaka bi khairin Kaji aya ta tauhidi. Wa in yamsasaka Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, illa hu. Kaji tauhidin khasa ko? Hu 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 hu.
Malam ga wata.
Bari fassara wannan kafin kawo wata din. Idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko talauci ko rashi, ba wanda ya sai yaye maka sai shi. Fala kashifa lahu illa hu, illa hu. Ba mai yaye maka sai shi. Wa in yamsasaka bi khairin, in kuma shafe ka da wani alheri, ya baka dukiya, ya baka arziki, ko ya baka abin da kake so, to fa wala kulli shay'in qadir. Dama Allah yana da iko akan komai. Ikonsa ne, nasa ne, kayansa ne, ba da sai ƙwace. Da ana ƙwace dukiya da an ƙwace tawa, da ana ƙwace lafiya da an ƙwace nawa,
Rayuwa.
Da rayuwar mu an ƙwace ta, amma har yanzu ana nan ana bugawa. Wa ma kana li nafsin an tamuta.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Allah ce ba wanda zai mutu sai kwanansa ya kare, sai radda Allah ɗiba masa ya zo. Kitaban muajjala, an riga an sa lokaci kawai, babu ja. Haka duk wani ya maka barazanan mutuwa sai ya mutu ma gabanin kai. Sai me kuma? Sai ya mutu gabanin kai. Dan ciki ma ya mutu, ga mai tafiya bai mutu ba, sai yaya kuma? Haka duk abun na Allah ne. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
To ka ji shi in baka san shi ba. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi shine wadda mai tilastawa, mai nuna ƙarfi akan bayinsa don nasa ne. An gane wannan? Duk wani wanda ya nuna ƙarfi a banza ne, kwana kaɗan ka neme shi ka rasa. Mai nuna ƙarfi na haƙiƙa kuma a ji ƙarfin, ba inda za ka je, ba inda za ka yi sai Allah. Amma duk wani wanda ya nuna ma ƙarfi aikin banza ne, kwana kaɗan da ka neme shi ka rasa, ya zama mushe, ya zama gawa, ya zama ƙasa, ya zama ƙashi. To kuma me kake tsoro? Sai sa Allah ya ce inna ma yakashallaha min ibadihi ulama.
إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Shikenan, shikenan. Allah ya ce inna ma yakashallaha min ibadihi ulama. Iyaka masu jin tsoron Allah malamai ne, saboda su suka san shi. Ba wai an ce a in dai majority ne masu tsoron Allah malamai ne. Ana iya samun masu tsoron Allah cikin wadda ba malamai, amma dai wadda aka san tsoron Allah na hakika majority, ko san dama ana hukunci da majority ne, wallahi malamai ne. Kai, kun ga kurkuku, kun ga kurkuku, wala dan zaman da na yi na koyi darasi cewa yawancin masu aikata laifi jahilai ne. Wala akwai waɗanda fatiya ba su iya yi ba, mun tattauna da su. Akwai wasu rukunan musulunci na ma ba sani ba, kuma suna nan a dankare. Saboda kan nan jahilci shine babban tushen bacin ɗan adam da zamansa mai laifi. Wala yawanci wala ka ji a ɗan fashi da makami ne, refin ne, ƙwace ne, Sata ne, wallahi yawancin su jahilai ne. Haka mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da su, wallahi mu karantar da su. Babban maganin wannan cuta karantarwa. An gane wannan? Qul liman man fis samawati wal ard, karanta mu ji. Qul liman liman ma fis samawati wal ard.
قل
Qul liman
قل لمن ما في السماء قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله.
A da kike ya hada ma yawa.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Qul liman ma fis samawati wal ard, kace da abin da ke cikin sama da ƙasa nawaye ne kan ne? Mu ma muna ta a'a, nawaye a'a. In akwai wani mai musu mu gan shi, ko kun ce na Allah ne, to wani kuma ya ce na wani ne, na Inyasi ne ko na Tijjani ne. Tambaya kawai Allah yi, wai abin da ke sama da ƙasa kan wai nawaye ne kan ne? Kun yadda na Allah ne? To yanzu idan muka je muka roƙi wani wadda ba nasa ba, ba mu zama azzalumai ba? Yanzu Allah malam da motarka, eh?
Na'am. Na'am.
Sai ina son a bani aro, zan yi tafiya, sai na je na roƙi wannan, sai da Allah ka bani aron motar Mustapha, zan yi tambaya.
Tafiyan ba za ta yiwu ba kenan.
Kai me zaka je? Me zaka ɗauki ne? Me zaka ɗauke ni ne? Mahaukaci ko? Ai mahaukaci mana. Ha? Mahaukaci mana. Ko kuma wannan littafi naka ne? Ina son ka ban kyauta, sai na je na roƙon wannan ya bani, kuma littafin ba naka ne, kayan ka ne gashi a hannunka, amma kuma na je na roƙon wannan, na zama mai kenan? Wallahi wanda suke roƙon wani wanda ba Allah ba mahaukata ne. Shine abin da ke so ku gane, mahaukata ne. Suna roƙon wanda bai da shi, suna roƙon wanda ba nasa ba ne. An gane ko ba gane ba ne? To wannan yau ba son ku gane, ba son ku gane, kuma alhamdulillah kun gane. Gari ya waye ana ganewa, ko ba haka ba ne? To alhamdulillah, a ci gaba da ganewa. Wa yawma nahshuruhum jami'an summa taqulu lil ladina ashraku aina shuraka.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Awwa, Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, akwai ranar da ta zo mu tara mutane gabaki ɗaya, daga na farko har na ƙarshe wanda za a haifa nan gaba, Allah zai tara su mu gaba ɗaya. Thumma naqulu lil ladhina ashraku, sai mu ce ina mushrikai ku zo. Sai sun zo sun taru, ya ce aina shuraka ukum allazina kuntum tas'umun, ina abokan tarayyar da kuke hada ni da su, kuke ce za su muku kaza, za su muku kaza, za su ku a jihu, za su muku da, za su muku kaza, yau ina suke? Ina suke? Kaddallu anna, sun bace, babu su. Ta kala rawi, wai ranar za a ce limanil mulkul yau, waye mai mulki? Wai yana kusa da Ado Bayero, sai kai magana mana, ka ce ga mu nan. Sai ce kai kala rawi ba ma haka da kai ba, ba ma da so. Sun lam takun fitnatun illa an qalu wallahi rabbana ma kunna.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Unzur kayfa kazabu
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Awwa, Allah ya ce summa lam takun fitnatun, idan ranar tashin kiyama ta kasance shirka nan fitina na ita ce shirka. Idan ranar tashin kiyama ta kasance an bujiro musu da shirkan da suka yi, a lokacin da su ce ya Allah mu ba mu yi shirka a duniya ba.
انظر.
Unzur kaifa kadhabu ala Allah ce ka dube da suke karyata kansu da kansu. Sun fa yi shirkan, sun fa sun yi, amma ganin wuta ce a su ba su yi ba, su ba su yi ba, ba ku yi ba. To a daidai wani lokacin da suka fara ƙarya, al-yawma naktumu ala afwahihim kenan.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Awwa, ranan idan baki ya fara ƙarya sai a rufe bakin, sai a ce gabbai ku yi magana, hannu yi magana, ƙafa yi magana. Tunda baki an ba shi dama ya fara ƙarya. Kun yi shirka kuma kuna ce ba ku yi ba. Kun yi shirkan, kun nemi taimakon wani wanda ba Allah ba, kun nemi agajin waɗansu shehunai, kun nemi agajin wasu gumaka, yau kuma ku zo wajen Allah, Allah ya san kun ya ku ce ba ku yi ba, ya ce to baki yi shiru. Shikenan ɗin. Qul ara'aytukum in atakum azabullahi.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Qul ara'aytakum, Allah ce ga ya musu ku ban labari, in atakum azabullahi, in azaban Allah ta zo, aw atatkum sa'atu, ko tashin kiyama ta tsaya kotsam, a gairar lahi ta dawon, shin wani wanda ba Allah ba za ku roƙa in kuntum sadiqin, da gaskiya kuke abin da kuke race akwai wani mai taimako da ba Allah ba? Wa za ka roƙa a lokacin? Duk wanda za ka roƙa shi ma tsoro yake a gan shi. Ai sai sa kalarawa yake ce ba mu haka fa da kai, ai wannan sarki yake ce ba mu haka da kai. Kowa sun koyar da kai yake, baya so ma a gan shi, balle a ce shi wani ne. Saboda hakan nan da duniya da lahira ba wani mai tasarrufi na hakika na gaskiya sai Allah. An gane wannan? Bal iyahu tad'una.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah ce a ranar ba wanda za ku kira sai Allah, kuma ba mai yayewa sai Allah, amma in ya so sai ya so ya yaye maka. Yawwa, a lokacin duk wani shirka, duk wani wanda ake adala da shi an manta da shi. Watan sauna ma tushrikun, duk wani wanda ake kira wanda ba Allah ba, wallahi ranar mantawa da shi za a yi. Mantawa da shi za a yi, ba ma da ka tuna da shi ba, ya ɓace. Daga mutane ku ci tsoron Allah. Maganan tauhidi shine aka kashe annabawa a kai, aka kashe manzanni a kai. Ba da kai ka kira kan tauhidi ka tsira, babu kai. Sai an zage ka, sai an tsane ka, sai an ce kai fitinanne ne, sai an ce baka son zaman lafiya, sai DSS sun kira ka, sai police sun kira ka, sai kowa sai ya kira ka, kuma sai ka je kurkuku. Inda za ka yi magana tun kan tauhidi, wala sai ka je kurkuku. Wannan shine gaskiyar magana. In za ka kira kan tauhidi ka sani, in ba za ka yi ba ka kama hanya, ka kama hanyar ka. Amma wallahi in dai wannan hanyar ne, an kashe annabawa da yawa, an daki annabawa da yawa, an kore su a gari sama da yawa. In dai kan tauhidi ne, in kana son ka yi faɗa da mutane, baiwa Allah hakkinsa shi kaɗai ka gani, ka ce ba roƙon kowa sai shi. Lokacin za a fara ce maka to shehu na fa, kutubi wa na fa, gausu na fa, an dinga irga maka kenan. Kafiran maka ma me suka ce? Me suka ce? A'a, me suka ce? Aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
To suka ce wa manzon Allah, aj'al al-alihata ilahan wahida, duk allolin nan ka ce a mance da su, a bar su, a koma Allah ka shi kadai. Inna hadha la shay'un ujab. Suka ce tab lalle ka zo da abun mamaki babba. Wasu mamaki ma suke ji. Duk allolin nan da ake bauta musu, kaka da kakanni, iyaye da iyaye, kafin ka zo yau duka ce a watsar da su, a koma Allahnka Muhammadu, a bar Lata, a bar Uzza, a bar Hubalu, a bar wane ne, a bar wane ne, a bar wane ne, a bar shehuwa ne, a bar gausuwa ne, a bar kutubiwa ne, a bar wane, duk a koma ga Allah shi kadai. Inna haza la shay'un jawal kace wani abun mamaki ne. To ka ji maganar tauhidi. In dai zaka ce abauta ma Allah shi kadai, wallahi sai ka tafi kurkuku. Wallahi sai ka je kurkuku.
Sai ka daku kuma sai an yaƙe ka.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
To ai malam, yadda ka ɗauko abun yayi tsayi, ka je kawai waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Yawa, ci gaba.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
A attakhizu.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
A'a, wala yunkizun inni idan.
إني إذا لفي ضلال مبين.
To waɗansu bayan Allah ne manzanni su biyu aka aike su su je su yi wa'azi a wata alƙariya, sai aka ƙaryata su akan tauhidi. Fa azzazana bi salisin, sai aka aika na uku aka ce ka je ka taimaka musu. Daga biyu suka koma nawa? Uku. Suka je su kira mutanen suna bautan gumaka ne, ce musu ba abun bauta da gaskiya sai Allah, mu manzannin Allah ne, an aiko mu manawa. Suka ce a aiko mutane kamar mu, ko mutane ne kamar mu, in Allah yana so a bi shi aiko annabi, ya aiko mala'iku. Karshe dai suka fara musu wa'azi. To kafin su je garin akwai wani mutum ana ce masa Yusuf Najjari, sun same shi a gonarsa yana aikinsa, sai suka masa wa'azi, sai mu manzannin Allah ne, Allah ya aiko mu garinku, muna yawon wa'azi ne, mun kuma wa'azi. Alhamdulillah sai ya musulunta. Bayan ya musulunta suka bar shi a gonarsa, su kuma suka shiga gari yin wa'azi. Suna zuwa kawai da suka tara mutanen gari suna musu wa'azi, haka su da yin iska, suna musu ele, suna musu ihu, suna musu shegantaka. Can sai wannan ban Allah Yusuf Najjari wanda suka fara masa wa'azi a gari ya musulunta, sai ya samu labari cewa manzannin nan fa su uku ba da suka maka wa'azi suka musulunta, ga sunan fa a gari fa 'yan iska sun kewaye su za su kashe su. Kawai sai ya rugu a guje. Da ya rugu a guje, ce me yake faruwa ne? Ce ai waɗansu ne ga sunan sun zo mana sabon addini kaza kaza. Ce a waɗannan mutane ittabi'ul mursalin, manzannin Allah ne, ku bi su, ku bi su. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ba su neme ku lada ba, ba su neme ku ba su kuɗi ba, cewa kai ko ku bauta ma Allah ubangijin ku shi kadai. Sai suka ce oh, kai ma kana cikin su ko? Kai ma da Ahlus sunna ne, kai ma kana cikin su ko? Kawai sai duka titip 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 titip, kawai sai ya faɗi. Bayan ya ce musu eh ina cikin su, kawai sai aka kama dukarsa. Kawai kafin ka je kwabo sun lagarta shi. Bayan sun lagarta shi yadda ba zai iya tashi ba, dukkan alamun mutuwa ta zo, kawai sai aka turo masa mala'ika zo yana masa albishir cewa makomanka aljanna ne, Allah ya yarda da kai. Sai fara cewa ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li rabbi wa
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
ya ce kai ton mutane na ba su san alherin da mutanen suke ɗauke da su ba, da ba su dake su ba, ba su zage su ba. Yanzu ni gashi sakamakon musulunta na Allah ya karrama ni, aljanna ta makoma na, ita ce makoma na. Wallahi da masu fada da masu karantar da tauhidi da sun san alherin da aka zo musu da shi, wala sai sun ba da lada. To amma yanzu bai free of charge, ba ko kobanka ake nuna maka ga Allah, ka je wurin Allah, ka je wurin Allah. Amma ka zo kana faɗa har bakinka na kumfa saboda rashin sani. Sai sa wannan bawan Allah Yusuf Jare ke cewa ya laita qaumi ya alamu, kai ta mutane na da sun san alherin da mutanen nan suke ɗauke da su, amma ga sun zo suna zagin su, suna cicimincin su. Amma ni yanzu Allah ya karrama ni, makoma na aljanna ne. Saboda hakan nan tauhidi shine kololuwa, shine ginshiki, shine ra'asul amri. Ra'asul amri at-tauhid. Ka gane?
Ra'asul jarima ashirku. Ku to wai ku kome. Kafin ba ku daman tambayoyi, ina Abul Bukhari wa Musulmi na kake taso zo zo kar mu cinye ma lokaci. Karan ba bai sallar isha'i ba. Bismillah. Kuma gashi an yi azumi. Bismillah. Aisha Iran suna da yawa. Bismillah. To shi yayi.
Haka yayi?
Ci idan mutane sun sha ruwa sun yi azumi sun
Ai malam a taƙaice za a
to bismillah. Tambayoyi ma wala amsa.
Ba za a tsawaita ba insha Allah, insha Allah.
Ci gaba abin da kawai.
To, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Kai ku daina raba takarda.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da wata doguwar muƙaddima ba,
Ta bakin ka kusa.
insha Allah da al-muqaddima da at-tamhid da shimfiɗa da gabatarwa duk ainihin suna ƙunshi a cikin wannan alƙasida da za mu gabatar yanzu insha Allah ta'ala, wato alƙasida athaniya. Kamar yadda aka sani mun gabatar da ƙasida ta farko kuma game da tauhidi da alisti'ana da alistighatha. Saboda haka a wannan karo na biyu mun sake dawowa wa in uttum udna. Ba muna ainihin rubuta waɗannan baitoci ne don morewa ko don shaƙatawa kawai ba, a'a, domin ba da kariya ne ga tauhidi, domin ba da kariya ga aƙida da masu tauhidi da masu imani da ma'abota sunna. Ko da kuwa suna da wata gaba ko ƙiyayya ko wani faɗa da mu a wani ɓangare, amma in dai al'amarin tauhidi ne almuwahiduna, to ko a ina ne za mu ba da kariya insha Allahu ta'ala. Ba za mu gushe ba muna zambatar mushrikai, muna zambatar shirka da 'yan bid'a da ita kanta bid'ar insha Allahu ta'ala. A asali na so a ce kamar yadda muka gabatar a farko mun zo da ainihin Abdallah Alhafiz, to kuma Allah dai bai ba da iko ba sakamakon abin ya faru ne ba shiri, ba wanda yake da tabbas cewa yau malam zai dawo.
Gatsau.
To insha Allah zan gabatar sai dai da wani uslubi daban tunda ba tsawaitawa zami ba insha Allah ta'ala. Ina ganin ma ko kilan su Sheikh Afa Kalla ko Malam Ibrahim Mangu ko daga baya sa fassara insha Allah, ko kuma ayi a taƙaice insha Allah.
A ya taƙaice a tafi da kasuwa.
Na'am. Insha Allah ina son in na faɗi ne ake amsawa.
To ba
An gane ko? Eh, insha Allah mu dan canza salo ya saba wa na farkon. Shi ma wannan zai sake wada ba da wata fa'ida in Allah ya so ya yarda. Ahlan wa sahlan wassalamu alayka ya doktora tauhidin bila qawlani. Lan wa sahlan wassalamu alayka ya doktora tauhidin bila qawlani. أهلا بدكتور العقيدة مرحبا بك من ديار الإرث والغفران. أهلا بدكتور العقيدة مرحبا بك من ديار الإرث والغفران. نعم الرجوع إلى ديار الأهل والأصحاب والعشاق والخلان. نعم الرجوع ديار الأهل والأصحاب والعشاق ولقد هباك الله عزا يا أبي بدخول سجن الظلم والعدوان. ولقد هباك الله عزا يا أبي بدخول سجن الظلم والعدوان. يا نعم عودتكم بوجه ناضر وبأمن قلب سالم الأبدان. يا نعم عودتكم بوجه ناضر وبأمن قلب سالم الأبدان. سجن وكهف فيه سجن يوسف الصديق والأصحاب والحران. سجن وكهف فيه سجن يوسف الصديق والأصحاب والحران. وكذا البويطي الإمام الشافعي مع النعيم كذلك الشيباني. وكذا البويطي الإمام الشافعي مع النعيم كذلك الشيباني. كم من أئمة سنة المختار من سجنوا كما قد سجن الألباني. كم من أئمة سنة المختار من سجنوا كما قد سجن الألباني. كم من دعاة مصلحين بحكمة ظلموا بلا ذنب ولا عصيان. كم من دعاة مصلحين بحكمة ظلموا بلا ذنب ولا عصيان. كم من عباد الله مسجون ومقتول ومنفي من البلدان. كم من عباد الله مسجون ومقتول ومنفي من البلدان. مسجون ظلم كل من نادى إلى إياك نعبد لا سواك معاني. مسجون ظلم كل من نادى إلى إياك نعبد لا سواك معاني. إياك نعبد نستعين إلهنا هل من إله غير ذي السلطان. إياك نعبد نستعين إلهنا هل من إله غير ذو السلطان. لا نسأل التجان والإنياس وابن الفود والجبريم والجيلاني. لا نسأل التجان والإنياس وابن الفود والجبريم والجيلان. حتى النبي محمدا هو غير مسؤول سؤال الرب والرحمن. حتى النبي محمدا هو غير مسؤول سؤال الرب والرحمن. يا حاملا للواء ظلم الناس والإسراف والطغيان والعدوان. يا حاملا للواء ظلم الناس والإسراف والطغيان والعدوان. يا ظالما يا جائرا يا هالكا يا من يسوس سياسة الفرعون. يا ظالما يا جائرا يا من يسوس سياسة الفرعون. هلا منعت زوال ملكك أو نفاد العز في البلدان والأوطان. منعت زوال ملكك أو نفاد العز في البلدان والأوطان.
هلا بنيت سجون خلد لا حياة بها ولا موت ولا إحسان. لا بنيت سجون خلد لا حياة بها ولا موت ولا إحسان. أين الملوك وأين نمرود وقارون وهامان أولو الطغيان؟ أين الملوك وأين نمرود وقارون وهامان أولو الطغيان؟ أين الأولى ملكوا عباد الله قهرا، هل لأحد منهم الجريان؟ ملكوا عباد الله قهرا، هل لأحد منهم الجريان؟ سجينه والله دون سجون رب قاهر ذي البطش والنيران. سجينه والله دون سجون رب قاهر ذي البطش والنيران. أسلوبه قد روع عنا ملوك جبر غاصبين الملك بالعدوان. أسلوبه قد روع عنا ملوك جبر غاصبين الملك بالعدوان. أسلوبه قد أخرجا شيخا نجد ومؤسس الفتيان في الأوطان. أسلوبه قد أخرجا شيخا نجد ومؤسس الفتيان في الأوطان. فتيانه قد فتنوا الإسلام بالإشراك والإحداث والبهتان. فتيانه قد فتنوا الإسلام بالإشراك والإحداث والبهتان. بهتوا عليه بإفكهم فكفى الإله المؤمنين قتالهم بأمان. بهتوا عليه بإفكهم فكفى الإله المؤمنين قتالهم بأمان. صم على طغيانه بكم على بهتانه عمي بلا عينان. صم على طغيانه بكم على بهتانه عمي بلا عينان. قد طال لبثك في الفساد على طريقة شيعة الإبليس والفرعون. قد طال لبثك في الفساد على طريقة شيعة الإبليس والفرعون. والله لم تدعوا إلى هدي الرسول سوى إليه خليفة الشيطان. والله لم تدعوا إلى هدي الرسول سوى إليه شيطان. ودعا إلى طرق الضلال طريقة التجان والإنياس والجيلان. ودعا إلى طرق الضلال طريقة التجان والإنياس والجيلان. قد لبسوا الحق المبين بباطل، هل تحجب الشمس الضحى بيدان؟ قد لبسوا الحق المبين بباطل، هل تحجب الشمس الضحى بيدان؟ وتلبسوا المتشابهات بمحكمات العلم والإدلال والإيقان. وتلبسوا المتشابهات بمحكمات العلم والإدلال والإيقان. أوزان حق قلبوا مكيال شر أثبتوا بالإفك والعدوان. حق قلبوا مكيال شر أثبتوا بالإفك والبهتان. أركان شرع بدلوا أعلام سنة أحمد هم غيروا بطعان. كان شرع بدلوا أعلام سنة أحمد هم غيروا بطعان. ولقد دعا إدريسنا إبليسهم ليبارزوا وينازروا الفئتان. قد دعا إدريسنا إبليسهم ليبارزوا وينازروا الفئتان. فئة تقاتل في سبيل الله والأخرى لسبل الشرك والحرفان. فئة تقاتل في سبيل الله والأخرى لسبل الشرك والحرفان. ناداهم هل عندكم في شرككم حجج من الآثار والقرآن. ناداهم هل عندكم في شرككم حجج من الآثار والقرآن أو عندكم علم مبين تخرجوه لنا بلا كذب ولا ميلان. عندكم علم مبين تخرجوه لنا بلا كذب ولا ميلان. ما بالكم آثرتم الرؤيا وكيل وقال شيخ القوم غوث زماني. ما بالكم آثرتم الرؤيا وكيل وقال شيخ القوم غوث زمان. لم تستغيثون الذي لم يخلق الحبات من أكمامها بحسان. تستغيثون الذي لم يخلق الحبات من أكمامها بحسان. أو كلما خوطبتم بالوحي والآثار قلتم أين قول فلان. كلما خوطبتم بالوحي والآثار قلتم أين قول فلان. أو تستعينون الذي قد صار مدفونا ومقبورا مع الجثمان. أو تستعينون الذي قد صار مدفونا ومقبورا مع الجثمان. وسؤالكم إن ياسكم هل جاء في الوحي المبين وسنة العدنان. وسؤالكم إن ياسكم هل جاء في الوحي المبين وسنة العدنان. فتقهقروا وتقعقعوا وتناكصوا كل على عقبيه بالخذلان. فتقهقروا وتقعقعوا وتناكصوا كل على عقبيه بالخذلان. صارت لهم قلب بلا فهم وأذن عينهم مكفوفة الأجفان. صارت لهم قلب بلا فهم وأذن عينهم مكفوفة الأجفان. لما رأوا أن ليس عندهم أثارة علم شرع الله والبرهان. أن ليس عندهم أثارة علم شرع الله والبرهان. نادى كبيرهم إلى رؤساء ظلم أن خذوا هذا الذي هو جاني. نادى كبيرهم إلى رؤساء ظلم أن خذوا هذا الذي هو جاني. ماذا جزاء المرء إلا أن يسجن أو عذاب الهون والخسران. ماذا جزاء المرء إلا أن يسجن أو عذاب الهون والخسران.
فدعاك إدريس إله العرش أني صرت مغلوبا بلا سلطان. إدريس إله العرش أني صرت مغلوبا بلا سلطان. أنت الذي نصر النبي محمدا والصحب بالأسياف والبرهان. أنت الذي نصر النبي محمدا والصحب بالأسياف والبرهان. ونصرت موسى صالحا نوحا كذا إدريس هودا كي يكن بجنان. صرت موسى صالحا نوحا كذا إدريس هودا كي يكن بجنان. نجيت عيسى والغلام كذاك إبراهيم من كفر ومن نيران. نجيت عيسى والغلام كذاك إبراهيم من كفر ومن نيران. فأجابه الرحمن بالنصر الذي شهد الأنام به وحتى الجاني. أجابه الرحمن بالنصر الذي شهد الأنام به وحتى الجاني. جعل الإله لسانه في العالمين لسان صدق يسمعا بوزان. جعل الإله لسانه في العالمين لسان صدق يسمعا بوزان. وتبارك الله العظيم حياته بالعلم والأعمال والإيمان. وتبارك الله العظيم حياته بالعلم والأعمال والإيمان. وتكسر الجبار ملك زعيمهم والقاضي مع رأس الشرور الجاني. وتكسر الجبار ملك زعيمهم والقاضي مع رأس الشرور الجاني. منا إليك تحية وسلامة ومحبة من قلبنا ولساني. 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 هذه قواف من ضعيف مذنب وأبي البخاري مسلم شيخان. قواف من ضعيف مذنب وأبي البخاري مسلم شيخان. سبحانك اللهم.
Jama'a, saboda ganin cewan yau an yi azumi na Ashura, mutane suna bukatan su koma gida su sha ruwa da dami sallan isha'i ka ta tambayoyi ba za mu daman amsawa ba saboda wannan uzuri da na faɗa. Shi ma wannan kasida da yi akan fitowa na ta yau daga kurkuku ba za mu samu daman ya fassara ta ba. Wallahi kun ga kasida ɗin nan irtijalan ya yi ta. Kun san irtijalan shine abin da kai baka kimtsa masa ba. Ba wanda ya zaci cewa yau zan fito. Ni ma wallahi yau na je kurkuku ba akan tsammanin ma zan fita ba. Na je kawai dan yankan hujja ne. To da haka nan a yau ɗin nan ya shirya wannan kasida kuma ya karanta ta. To yanzu in muka ce za a yi fassaranta a nan sai an samu awa guda ana yi. To da haka nan za mu yafe masa sai wani karo. Insha Allah wani karo ne zai fassara ta daga farkonta har zuwa ƙarshen ta. Da haka yanzu za a kira mana sallah sai mu isha'i kowa ya watse. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Wannan shi ne.